Kanka matsayinka na babba kamar Jafaru, zan iya kawo ma ya bige Bala Yaro, ya bige Alin Mara. Jafaru ya bige Mamman Raba Gaddama, ya bige Ɗan Tagaye, ya bige Audu Ɗan Zuru, ya bige, ya bige, ya bige, ga sunan Birjit. Horo duk yadda ake ya bige Mai Kasa. Horo ya bige Jafaru.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba da magana.
Ya bige Mai Kasa. Horo ya bige Jafaru, su Ali Mai Maciji, Shagon Jarmai, Ɗan Garba na Garkawa. Ka faɗo har zuwa wuraren, to bar ɗaya mu tsaya ma su Mai Caji ma misali. Akwai Mai Caji nan misali. To ni bayanin nake gaggara nan cewa akwai lokacin da zaka iya samun su a cikin fili ɗaya, wanda lokacin kuma idan zaka je, in dai kana son ka nuna jarumtakarka yanzu, wa'yan mi ne wa'anda za ka kirgo min wa'anda ke haka at the same time, ko makiyan Allah kake ka san da ka fi ƙarya fi kai ka wuce ka ce wai Horo ya girma Bahagon Dutsen Mari. Amma lalle shi wanda yake ta kumfar baki, lalle ina kyautar zaton akwai yan damben da zan iya gaya mai wa'anda shi ku ba wai ya gani ba, ko hoto bai taba gani ba.
Nasu.
Eh, cewa gashi Bahago ya bige su.
A taƙaice dai, wato kai ba wannan kallon dambe ba ne.
Wannan kallon dambe ne ba ni. Duk yadda shi mai kumfar baki zai bai gaya min, bai kawo min koda wani hoto na banza na cewa gashi Horo wannan Bahago ya taka dambe da Bala Yaro, ko kuma ai gashi ya bige Alen Mara, a ai gashi nan ya bige Mai Kasa.
Sun taɓa takawa da Alimura, wato garin Fandogari, amma gaskiya ranar gudu ya yi da ƙafafuwan shi ya hita hili da gudu gaskiya.
Ya bige Alin Mara?
Bai buge Alimura ba. Da gudu ya hita ma hili shi Bahagon Dutsen Mari yana, saboda ka san ana magana duk da zan tsaye da kai nan, akwai sabon maudu'i da nake so mu buɗe sabo tas. Sabo tas. Kafin in faɗi maudu'in, a masu kallon mu, kamar yadda muka yi muku alkawari, ka san an ce in an sha ruwa a koma aiki. To cikin jerin shirye-shirye da muke so mu kawo muku na tarihin manyan 'yan dambe waɗanda suka yi tasiri, mun dai yi na Dogo Miko, kuma alhamdulillahi ya samu karbuwa. Muna miƙa godiyarmu ta musamman ga waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo, wato na tarihin Dogo Miko, musamman Baban Gida Siniyo Kazaure. Haka yake, Hamisu A Sharif ko? Baban Gida Siniyo Kazaure ya taka rawa sosai. To kuma yana da niyyar ɗaukar nauyi, za mu kawo tarihin Tiri na Daɓi da sauran wasu manyan-manyan 'yan dambe da ke wannan yankin Jigawa. To yanzu abin da ke gabanmu gagarumi waɗanda mutane ke magana, tarihin Ado Ɗan Kore. Ado Ɗan Kore shahararren ɗan dambe ne wanda duniya ta sani ta dalilin waƙa, wasu sun san shi dalilin waƙa, wasu sun kalle shi, amma akwai matasa linkin ba linkin masu tasowa yanzu waɗanda suke son su san tarihin Ado Ɗan Kore. Ƙofar mu buɗe take, muna neman waɗanda za su ɗaukan nauyin kawo muku wannan shiri na tarihin Ado Ɗan Kore. Wato za mu yi tattaki daga nan Sokoto, za mu je Kano, za mu je wurare da dama da Ado Ɗan Kore ya buga dambe. Za mu tattauna da mutane da dama waɗanda sun ka kalli damben Ado Ɗan Kore don su gaya mana wane ne Ado Ɗan Kore. Su gaya mana kuma a cikin jerin manyan 'yan damben da aka yi na ɓangaren na duniya ina za su kawo shi, a ɓangaren Kudawa ina za su kawo shi. Sannan kuma a taƙaice bayan mun gama za mu ba mutane dama su ma su tofa albarkacin bakinsu. Haka zalika kuma muna ƙara kira ga masu kallon mu cewa duk wani wanda ya ga an yi hira da wani ya faɗi ra'ayi ne, to ba laihi ba ne kai ka kira, akwai lambobin wayan mu baka dama mu in za ka ɗaukar nauyin shirin ka da kanka ka ɗauka, za mu baka dama minti daga 20 har 40 har awa guda ka yi sharhi akan abubuwan da muka tattauna. Amma abin da ba mu yarda da shi ba shine kai baka taho ka kira an ka baka dama ba, kuma ka riƙa suka da misali aibanta mutanen da sun kai ƙoƙari sun ka ba mu lokutan su, sun kai muna bayanai waɗanda mun ka amfana da su. Wato maudu'in mu na gaba kafin mu je tarihin Ado Ɗan Kore, a cikin tarihin dambe za mu taɓa kowane ɓangare, kudu, Gurmaɗa da Jamus. Kuma muna neman mutane waɗanda sun ka kalli dambe, cikakken dambe, saboda tambaya ce wadda za ka ganta kamar ƙarama dunkulalla amma tana da faɗi. A tarihin 'yan damben duniya, kai ɗan Jamus ne, Wani ɗan dambe ne ya hiwa Jamus ɓanna a tarihin dambe?
Tabɗi waye.
Wani ɗan dambe ne wanda Jamus ko yaushe in sun ka tuna da shi ransu zai ɓaci? Sannan wannan ansa, ɗan Gurmaɗa yana iya bada wannan ansa in yana da shi. Bakude yana iya bada ansa in yana da shi. Sannan kai ɗan Jamus, Gurmaɗa ku su kuma wani ɗan dambe ne duniya ya musu ɓannar da ba a taɓa yi musu irin ta ba? Ɗan Jamus yana iya bada wannan ansa. Ɗan Gurmaɗa ma in ka san wanda ya muku wannan ɓanna, in dai ba za ka sa son rai ba, kai ma za ka iya kiran muka ba mu ansa. Haka Kudawa, wani ku Bakude ne, wani ɗan dambe ne yawa Kudawa ɓannar da ba a taɓa yi musu irin ta ba a tarihi? Kuma Kudawa kuna iya ba mu ansa in kun san wani ne ya muku wannan ɓanna. Kuma Jamus kuna iya ba mu labari in kuna da shi wanda yawa Kudawa ɓannar da ba a taɓa yi musu ba. To za mu ɗan yi a taƙaice sama-sama don saboda wannan ɗauraya ce mun ka zo mu yi. Saboda haka muna
Daga shago tambaya take ko kuma yaya?
Ai an san lokacin da babu Jamus babu Gurmaɗa haɗe suke. Ko ba haka ba? Mun san lokacin da sun karabu, kuma daga wannan lokaci ne za mu fara. Kudawa daga wannan lokacin su sunan su Kudawa. Jamusawa su ne sunan su Jamus. Sannan haka zalika Kudawa sunan su Kudawa. Saboda haka wani ɗan dambe ne yawa Jamus ɓannar da ba a taɓa yi musu irin ta ba?
To gaskiya ni dai kawai zan faɗi abin da na sani. Kuma ba mutum ɗaya gaskiya zan faɗi ba. Dalili saboda ba zai iya faɗi mutum guda ba. Saboda in nace hakan, kamar in na faro da yake in kace Jamus da Gurmaɗa. To.
Ai abin da muke sa rai ka ɗauko ɗan dambe daga Gurmaɗa ko ka ɗauko shi daga kudu, nan muke sa ran zaka
shigo a Jamus ɗin. Eh to zan iya cewa Gurmaɗa wallahi dai gaskiya Gurmaɗa, don farko zan iya ɗauko ma Gundubi ne, ina ganin ai farkon barkewa a ce wayannan ma Jamus ne, wayannan Gurmaɗa ne. Misali lokacin su Gundumi ne. To gaskiya Gundumi kamar ina kyautata zaton gaskiya ban san wani wanda zaka kawo ka ce ya ma Jamus ɓanna irin Gundumi ba ma.
Kai Gundumi kai ka ɗauka ba a yi taɓa.
Saboda kakkamanta Gundumi ne ya kai a lokacin sai da har kujerar Makka sai da aka aza ga wanda zai buge shi, kuma gaskiya ba wai ga Kudawa ne ba.
Na'am, arewatawa.
Arewatawa ne sosai. Har Garban ɗan Kincimi ya zo ya buge shi. Amma kafin Garban ɗan Kincimi ya buge shi, shi ko ya buge ɗan Kincimin.
Bai taɓa kashe ɗan Kincimi.
Bai buge ɗan Kincimi ba. Eh, amma ɗan Kincimi shi ma bai buge shi ba.
Babu.
Sannan kuma gaskiya daidai gwargwado wasu manyan 'yan dambe duk da muke takama da sunan arewa, ina kan babu wanda Gundumi bai bige ba lokacin.
Bari mu ɗan sharhi akan waɗanda ya kasa ɗin sama-sama. Ya kashe Abu Jirgi.
Sosai.
Ya kashe Mai Yuka Bahago. Ya kashe Lumu Tambuwal. Ya kashe Arnen Balli. Ya kashe ga ɗan damben nan na ɓangaren Gohe, ɗan Gohe Nasarawa. Ya kashe Ada na Jan Ruwa. Ya kashe Kasu kanin Ada. Ko ba haka ba? Don ana lisawa su cikin arewatawa wani lokaci. Ya kashe Kasu kanin Ada. Eh, duk waɗannan.
Ya kashe su Kwazuwa Babi.
Ya kashe Kwazuwa Babi. Inna lillahi. Ya kashe Hassan nake ku. Ya kashe Hassan nake ku.
Shi yasa da gaya ma yana ana magana Jamus ne to.
Ya kashe Hassan nake ku tabbas.
Shi ya shigo shi.
Wannan gaskiya ne.
Shi ne gaskiya.
Eh, ya kashe Hassan, ya kashe Mamman Raba Gardama.
Ya buge daga
Ya kashe mahaukaci dan tahi. Ya kashe Umaru Yawan Dambe.
Shi yasa nake gaya ma in dai za a ce ne.
Eh.
Gaskiya Gundumi.
To ka san ma abin da ake cewa, ya kashe Kasu, ya kashe Ada, ya kashe Kwazo, ya kashe Abi. Eh, Basabce ka halaka shi, sanin gidansu ka halaka shi. Kaga abin da ya nuhi, ya kashe Basabce, ya kashe sanin Basabce.
Baka san yau su Lumu Tambol ciki bane.
Ya kashe Lumu Tambol, ai na haɗu ya kashe Lumu Tambol. To saboda haka kun ji ra'ayin Shansu a tarihin
Ƙasa kuma daga ƙasa ƙasa ɗin nan, ni da sani na tsakanin da Allah zan ce Bahagon Dutsen Mari.
Wato 'yan Gurmaɗa ne sun kai a Jamus.
Eh, gaskiya.
Ina za ka sa Jafaru Kura?
To. Na'am. Jafaru na ciki gaskiya. Don kama babu wanda Jafaru ya bari tun daga Mamman, Bala Yaro, Alin Mara. A in dai ɓanna cewar ta amsa sunan ta ɓanna. Kuma kan mutane su ga laihina na manyan 'yan dambe. 'Yan damben da suka amsa
Dan Jamus, dan Jamus.
'Yan damben da suka amsa sunan su 'yan dambe, lalle ya buge wanda aka kira bugewa.
Jafaru ne. Amma tsakanin da Allah, 'yan ta ƙarƙashin ƙasa za a zuwa ƙirga 'yan Jamus ɗin da an ka bige. Wallahi Bahagon Dutsen Mari bisa gaskiya ya hi Jafaru bige 'yan Jamus.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na 'yan mazan jiya na wannan lokaci. To, akan wannan maudu'i da muka ɗauko, jama'a, da Allah a yi zurfin tunani, a yi dogon bincike kafin mutum ya taho wurin ba da ansa, saboda za ku ga amsa kamar tambaya ce wadda za ka ba da ansa ta cikin minti 3 ko 4 ko 5 ka wuce.
Wallahi sai an yi nazari.
To gaskiya tana buƙatar kai nazari. Kudawa, ku yi nazari, sannan ƙofa buɗe take. Amma mafi yawanci wayanda za su kira daga nesa ko wani abu makamancin haka, ku taimaka ku ɗauki nauyin shirin ku da kanku.
Saboda gaskiya wannan maudu'i ba ƙaramin
Yawa. Ba ƙaramin maudu'i ba ne, kuma muna son mutane su san cewa kansu ya waye akan irin ɓannar da kowane ɓangare yawa wani. Saboda zaka ji an ci Gurmaɗa suna cewa mu addambe, mu mun ka gadi dambe. Saboda haka dambe ya zamo muna cilas. Su kuma Jamus sai ka ci sun ce su addambe. Su sun ka ƙirƙiri dambe, su sun ka gaje shi. Su kuma Kudawa sun ka ce, sai su ce su ke bugun Gurmaɗa kuma su bugi Jamus. Tun lokacin da suna haɗe suke raba musu aiki. To jama'a, ɓangaren nan guda uku babu son rai, babu cin zarafi. Ku je ku yi nazari sai ku kira mu. A madadin waɗanda suka taimaka yau, masu ɗaukan mu kusan guda uku ne. Akwai gidanmu Arewa tare da Hamisu A. Sharif Kano. Akwai kuma 'Yan Mazan Jiya TV da Jaruman Dambe tare da Zurƙarnaini Shehu Kajiji. Nan kuma akwai Al'amin Sokoto TV, wanda mai ɗaukan mu hoto dai wannan lokaci shine Buhari Shehu Kajiji. Kuna iya duka ku tari wannan tashoshi don ganin waɗannan shirye-shirye namu masu ƙayatarwa waɗanda za su zo.